أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وسيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. A idan ba a manta ba, wato a darasin da muka gabatar a baya, mun ɗauko bayani dangane da wato ainihin wanda ya kamata a aura, ma'ana wanda mace ya kamata ta aura da kuma wanda namiji ya kamata, wato irin matar da ya kamata ya aura. A baya mun ɗan yi bayani takaitacce dangane da wace mace ya kamata shi namiji ya aura. Ne kuma insha Allah za mu ɗan yi takaitaccen bayani dangane da ita kuma mace wanda namiji ya kamata ta aura. A nan, a kamar wancan hadisin da na faɗa cewar Annabi alaihi salatu wasalam ga bayanin da yi cewar a iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yarda da addinin sa da mutuncin sa ya zo muku, to ku aura masa. Sai ce wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Amma idan kuka ki yarda da wannan umarni na Annabi alaihi salatu wasalam, kuka yi buris da shi, wato fitina za ta bayyana a ban ƙasa da barna mai girman gaske. Babu shakka idan muka duba yanayin da muke ciki a wannan hali, za mu ga babu shakka an tsinci kai tsindim a cikin wannan al'amari. A iyayenmu mata suna da daraja ƙwarai da gaske, suna da falala, addinin Musulunci yana kula da su ƙwarai da gaske. To amma sakamakon mace tana da rauni, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci mata da wata irin cuta wacce muke roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu maganin wannan larura da take damun su. Kuma ba yin kansu ba ne, yanayi ne na halitta, Allah ya halicce su a haka. Cewar wato ita mace a tsarinta, wato babu ruwanta da wanda yake santa, ita wa take so shine abin da yake a gabanta. Wanda wannan kuwa kuskure ne ba ƙarami ba, domin masu magana suna cewa laisa al-muhimmu an tuhibba walakin al-muhimmu an tuhabba. Wato ba muhimmin abu ba ne a ce kai kake so, muhimmin abu a ce kai ake so, wannan shine muhimmi. To wancan abu da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa cewar wato ainihin mace ta tashi ta zaɓi ma'abocin addini ta aura, to abin sai ba da akasi yanzu. Da zarar namiji ya zo gurin mace, abin da take fara duba a tare da shi, tana duba yanayin me yake da shi a hannu a matakin farko. Sannan na biyu, ya yanayinsa yake, gogagge ne, ɗan duniya ne, ya iya sa riga, ya iya sa hula, shi ne abin da suke duba. To a irin wannan yanayi, saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wato ainihin dukkan wata soyayya da aka gina ta ba dan Allah ba, to ƙarshen ta za ta zama inna lillahi. Kullu muhabbatin la lillahi akhiruha inna lillahi. Wato dukkan soyayyar da aka gina ta ba dan Allah ba, to ƙarshen ta tana zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ga sakamakon irin wannan yanayi, mata irin musibar da suke ciki, sai ka ga mace ga wanda yake son ta tsakani da Allah, sai ta ce ba ta son sa, sai ta tafi wajen wani wanda ba saboda Allah yake son ta ba, saboda zai ba ta kuɗi, zai sai mata waya, zai mata hidima, zai mata anko, zai kai ta hotel, zai sai mata askirin, zai sai mata kaza, zai sai mata kaza. Saboda haka sai ta saki jikinta da shi. In aka yi rashin sa'a, a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai a waye gari ya lalata rayuwarta gaba ɗaya. Bayan ya lalata rayuwarta kuma, ƙarshe ya zo yana kyamatar ta, ma'ana ya zama ita take bibiyarsa, tana buƙatar ya aure ta, kuma babu magana aure a tsakaninsu, domin ya tabbatar da cewa ita ba mutum ne arziki ba ce. Domin tun da har kika yarda kika ba shi jikinki, ya samu ya san za ki iya ba wani. Saboda haka ya tabbatar da cewa ke ba mutum ne kirki ba ce, kamar yadda shi ma ba mutumin kirki ba ne. Saboda haka shikenan sai ga rayuwar mace wato ainihin ta tafi a haka, ta ƙi yarda da waccan shawarar da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, dole wato ainihin a samu matsala. Amma idan an koma shawarar da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, don Allah da za a zauna lafiya. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce asa an tuhibbu shay'an wa huwa kurhun lakum. Da yawa kuke san abu, amma sai zama wannan abun ba alheri ne a tare da ku. Kuma da yawa kuke kin abu, sai zama wato ainihin abun alheri ne a tare da ku. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce lil mar'ati sitrani, wato mace tana da sutura guda biyu, az-zawju wal qabru.
Wato mijinta da kuma kabari shi kaɗai ne suturar mace. Din da aka lalaba aka same ta ba ta kabari, to lallai a same ta tana gidan mijinta in dai ta isa aure. Amma in dai aka wayi gari mace ita bata mutu ba kuma ta isa aure kuma ba ta gidan miji, to a gaskiyar lamarin rayuwarta tana tattare da hankali ƙwarai da gaske. Saboda haka abin da nake kira ga ɗan uwan mata cewar a rage buri, a rage buri, a mai da lamari ga Allah, a yi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa ki da mutumin kirki wanda za ku wato ainihin haɗa kai ku tafi tare ku tsira tare, domin aure ibada ne ba da banza ba ne. Isa Annabi alaihi salatu wasalam yake faɗa cikin hadisin Jibrilu da suka je, yake cewa na leƙa cikin aljanna sai na ga mata 'yan kaɗan. Sai nake tambayar Jibrilu, yake cewa ainihin nisa, ina mata suke? Sai yake cewa shagala hunnan amaran. Sai ce ai jajaye guda biyu su ne suka wato ainihin shagaltar da su, azhabu wa za'afaran, kuɗi da kyale-kyale su ne hana su su shigo cikin aljanna, suna can wani waje sun shagaltar da su. Sun haka nake kira wato ainihin mata, wato ainihin dai a kiyaye. Allah ta'ala ya sa mu dace a kan shugaban sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.